Sai abu na biyu wanda muke so mu yi amfani da wannan dama insha Allahu ta'ala domin yin tsokaci. Ba don komi ba, yin iya abin da muke iyawa wajen ganin mun jawo hankalin matasanmu a duk lokacin da wani abu ya taso wanda yana iya zama fitina ko tashin hankali. Muna so mu yi amfani da waɗannan damammaki namu wajen ganin mun jawo hankalin matasa. Duk wanda yake bibiyan kafafen sadarwa a yau da safe, mun tashi da wani labari ko wani abu da aka ga ya faru ana yaɗa shi mara daɗi. Kamar yadda aka gani, motar Dangote ɗauke da mutanenmu 'yan arewa, ko ka yi ɓaro-ɓaro ka ce mutanenmu Hausa Fulani, a lokacin da abin da ido ya iya gani, wannan a jihar Edo ne, an fito da mutanen nan, an tara su, an saka musu taya, an kunna musu wuta, gaba ɗaya an ƙona su. Wasu ma kama a wilbaro ake juye su. Sannan abin da idonmu ya gani, mun ga Alƙur'ani rubutun hannu, ƙur'anin da muka fi girmama shi, mu ga an yi shi rubutun hannu, ba ma wasa da shi. Sai muka ga Alƙur'ani littafin Allah a ƙasa ana tattaka shi a wannan wurin. Wanda mu abin da muka sani, jihar Edo ko musulmi ba su fi yawa ba, to musulmin da ke jihar Edo suna iya kare musulunci a madadin sauran musulmi. Babu ko shakka ganin Alƙur'ani a wulaƙance, babu shakka bai mana daɗi ba. Babu ko shakka ganin 'yan uwanmu suna ihu suna ƙara a cikin watan azumi, suna neman ceto, amma an ƙona su da wuta, ana faɗin wasu kalamai wanda ba ma ganewa. To wannan yasa ranmu bai mana daɗi ba, kuma ranmu ya ɓaci, kuma matasanmu daga nan arewa sun ta yin maganganu da kiraye-kiraye akan wannan abin da aka yi wa 'yan uwan nan namu. To mu a matsayinmu na jagororin addini, na farko dai za mu yi aiki da littafin Allah, Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Hujurat ya ce, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, Allah ya ce ku yi bincike. To abinda muka gani bidiyo ne, wala Allah sabon bidiyo ne ko tsohon bidiyo ne, yau ya faru, yaushe ya faru, muna buƙatar bincike kamar yadda Allah ya umarce mu. Wannan abu na ɗaya kenan. Allah ya umarce mu da yin bincike. To abinda ake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Da wannan muke kira ga gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya, jami'an tsaro kowane ɓangare, muna so a gaggauta bincike na gaskiya da adalci don gano abin da ya faru a jihar Edo na ƙona mutane da aka yi da ransu da lafiyarsu, da kuma wulaƙanta littafin Allah Alƙur'ani ana tattaka shi. Babu ko shakka ba kowane bayani za a yi mana ba game da darajar taɓa daraja Alƙur'ani mu fahimta. Ba za mu ce matasanmu ku tashi ku je ku ɗau fansa ba, ma'azallah, ba haka muke ba. Amma muna so hukuma su sani cewa ranmu ya ɓaci. Abinda muka gani an yi na ƙona mutane da rai a jihar Edo ko kaɗan bai mana daɗi ba, kuma ba za mu yi shiru a kai ba. Za mu bi wannan magana keke da keke. Idan aka samu masu laifi, tun daga bidiyo nan ya ɗauke su, an gan su lokacin da suke wannan aiki. Idan jami'an tsaro suka ce ba su iya gano mutanen da suke wannan aikin ba, babu shakka mun san jami'an tsaron Najeriya maƙaryata ne, domin abu ne a fili ga nan, duk wanda ya ga bidiyon nan za a iya sanin location din, za a iya gano mutanen da suka yi wannan aikin, kuma ga sauti ga bidiyo ana gani. Bai yiwuwa ni in yi wa'azi a mimbarin Juma'a ka sa a nemo ni, amma wani ya kisan kai ƙarara ka ce baka gano shi ba, ya nuna ba don Allah kake aiki ba. Don haka ba za mu yi sakaci ba. Muna kira ga duk wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama, kama tun daga 'yan human right